إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Bayan haka ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna wato 6 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 2 miladiya ta Annabi Isa shekara ta 2022. A cikin karatun littafin tarihi na Huqbatun Min Tarikh, wace Huqbatun Min Tarikh na babban malami a Sheikh Usman bin Muhammad al-Khamis. Don ba manta ba, satin da ya gabata muna tattaunawa akan abin da ya shafi mahimman al'amura da suka haifar da fitintunu a cikin wannan addini, wanda ya kawo rabuwar aƙidu daban-daban, ya samar da firak. Duk da muna cewa ƙaddara ce ta riga fata, Allah ya ƙaddara a za ta faru, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa wannan al'umma za ta rabu kaso 73, amma 72 duka za su tafi wuta, sai dai guda ɗaya ce. Kuma guda ɗayan ya ce yadda aka gan shi suna yi da tare da sahabbansa shine daidai. To bayan ya tafi kuma sahabbansa suna yin addini, kuma aka samu ɓallar wasu daga cikin mutane wanda suka kawo rarrabuwa kan al'umma da kuma wasu yanayiyyuka. Shine malam muka fara bayani daga cikin abubuwan sababin da ya faru mafi girma shine kulla wani mutum da ake cewa Abdullahi ibn Saba. Shi kuma Abdullahi ibn Saba, malaman tarihi almutaqaddimuna sun tabbatar cewa akwai shi, wani mutum ne da aka yi shi Bayahudi ɗan ƙasar Yaman, ya ɓoye kafirci kuma ya bayyana musulunci, ya shigo da aƙidu sababbi da rudani cikin addini. To kuma muna cikin bayani a kansa daga cikin irin abubuwan da ya bayyana. To shine muka tsaya wancan satin. Shine malam ke cewa wa azhara Ibnu Saba'in ba'd al-aqaid al-yahudiyya. Za mu tashi nan muka tsaya. Na shafi na 87. Wa azhara ibn Saba ba'd al-aqaid al-yahudiyya kal qawl bir raj'ati wal wasi. Wa azhara, malam ya ce shi wannan Ibn Saba ya bayyana ba'd al-aqaid, shashin wasu aqidu al-yahudiyya wanda suke aqida ce a addinin Yahudanci, kal qawli bir raj'ati, kamar magana ta cewa akwai raja'a. In an ce raja'a shine idan an mutu wai ana dawowa. Shi kuma wannan, kamar yadda muka faɗa, aƙida ce aka samar da ita wadda ba ta ainihin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Sai dai baya hanawa, kamar yadda malamai suka faɗa, duk wanda ya zo da aƙida yana ƙoƙarin zuwa cikin Alƙur'ani ya samu mata hujja ko cikin hadisai ya samu mata hujja, saboda akwai abin da ake cewa mutashabi a cikin Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko abubuwan da suke ɗaukar ma'ana wadda take sama da guda ɗaya. To daga cikin hujjojin da suke kafawa, wadda za mu ɗan taɓa kaɗan akan raj'a, suke kafa hujja cewa akwai ta, bayan cewa Abdullahi ibn Saba shi ya ƙirƙire ta ya kawo ta a Yahudanci, suna kafa hujja da cewa Ƙur'ani ya tabbatar, wanda kuma wannan ba wani abu ba ne sai shubha. Kamar muka koma cikin Suratul Baqara, Allah subhanahu wataala yake cewa Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, sai ce fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Sai suka ce to gashi Allah ya ce yaya za ku dinga kafircewa? Wannan Allah yana magana ne da masu Musa ayoyin da manzon Allah ya zo da su, wanda Allah ya aiko shi akai, musamman Yahudawa. Aya tana magana akan su cewa ta yaya za ku dinga kafircewa Allah bayan da kun kasance matattu? Kaga mutuwa ɗaya kenan. Fa ahayakum, sai ya raya ku, summa yumitukum, sannan ya kashe ku, summa yuhyikum, sannan sai sake raya ku, summa ilaihi turja'un, sannan gare shi za ku koma. To kaga a haka in mutum ya kalli zahirin ayar ba tare da ya koma wajen malaman tafsiri ba, sai ya ɗauka cewa wannan aƙida ta raja'a akwai ta. Ita kuma wannan ayar za ku ji an faɗi mutuwa biyu, an faɗi rayuwa biyu. To wannan mutuwa biyu da rayuwa biyun da aka faɗa, sai suka fassara shi a zahirin mutuwa biyu, wato ka zo duniya ka mutu, sannan kuma ka sake dawowa, sannan ka sake mutuwa. Wannan kuma ba haka malaman tafsiri suka faɗa. Musamman muka ɗauki a Habarul Umma, Abdullahi ibn Abbas, ka koma cikin littafin Ibn Kathir, yake cewa wannan ayat ta yi daidai da ayat da take cikin Allah da yake cewa wa qalu rabbana amatna sanataini wa ahyaytana sanataini fa atrafna bi dhunubina, cewa ka kashe mu mutuwa biyu kuma ka raya mu rayuwa biyu, za mu yi wato abin da yake furuci da zunubinmu. To sai suka ce wai wannan ayar su take goyon baya, bayan kuma idan ka koma sai ka ga abin da ayar take cewa mutuwa ta farko shine lokacin da mutane suke cikin tsatso, mutane sun zauna a cikin tsatso wato na wato Adam, ko kuma tsatson kafin ayyuka a Adam. Dama mutum akwai shi, halata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Akwai lokacin da ba a samar da mutum ba, tare da cewa Allah ya halicci annabi Adam kuma da tsatsansa ga baki ɗaya, sai dai ana kaddara wannan cewa kai matacce ne domin ba a yi ka ba. Ka koma hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mutum yana nudufa sun a kwana 40, sun mai kuna alaƙa kwana 40, sun mai kuna murga kwana 40, kwana 120. To sai a turo mala'ika, sai bayan fafa fihin ruh, sai ya busa masa rai. Kaga da kana matacce, sai ya me? Sai ya busa maka rai. To waccan mutuwar da wannan wato rayuwar da zaka shigo sabuwa wacce aka busa maka rai, to ita ce mutuwa ta farko da rayuwa. To sai kuma wannan mutuwar da muke yi ta haƙiƙa, ita ce ta biyu kenan. To sannan kuma sai tashi da za a yi ranar alkiyama, shine tashi na uku. Saboda haka wannan ba wata sabuwar magana ba ce ta cewa wato Allah subhanahu wata'ala wato yana ya tsara rayuwa akan cewa za a mutu sau biyu kuma za a rayu sau biyu. Akwai ragowar ayoyin da su kuma suke kafa hujja da su, kamar ayar da muka kawo wancan satin, alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu summa ahyahum. Ba ka gani mutanen nan da suka fita daga gidajensu su dubbai domin tsoron mutuwa, sai Allah ya kashe su kuma sannan kuma sai ya raya su. Shi ma malaman tafsiri suka ce wannan wata mu'ujiza ce daga cikin mu'ujizoji na annabawa, domin ɗaya daga cikin annabi ne ya yi addu'a akan Allah ya raya su, kamar inda Annabi Musa ya yi wannan tsari da Allah subhanahu wataala ya gaya musu cewa su je su tuba. Wa iz qultum ya Musa lam nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Sai Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Lokacin da aka tafi za a tuba, kuma tuba ba irin wanda muke yi ba, su tuban sai aka ce faqatulu anfusakum, ku kashe kawo kanku, zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. Shine yafi alkhairi a gurin Ubangiji ku, shine zai karɓi tuban ku.
Shi yasa kaga muke cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Allah ya ce yayi mana, mu tuban mu ba irin nasu ba ne, cewa in za a tuba har da kisa a ce sai an kashe. Saboda haka aka zo da masu bautar yan maraƙi da wanda ba sa bautar yan maraƙi, aka ba wa masu bautar wanda ba su yi bautar ba makami, aka tare, aka kewaye, kowa ya zauna tun da tuba. Aka zo manyan mutane aka dinga dukan wanda ya mutu ya mutu. To kuma bayan an gama mutuwan, Annabi Musa ya gaya mai zai koma ya gaya wa al'ummarsa, ya roki Allah subhanahu wataala ya raya su. Shine Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'd mautikum la'allakum tashkurun, sai muka tashe ku. An yi wannan, amma Allah ya yi haka ne don ya nuna cewa yana da ikon yadda zai iya raya matacce, kamar yadda ya yi a lokacin da wani ya kashe ɗan uwansa don ya ci gado, shi ma an yi haka. Aka zo za a yi rigima, aka ɗauko hukuncin aka to wajen Annabi Musa. Annabi Musa yake gaya musu cewa inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, qalu atattakhizuna huzwa, qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, qala du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Ka gani? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safara, ko kuma can da yake cewa fa ne La fa wala bikirin awanun bayna zalik.
La faru.
Ha aka zo dai ƙarshe da suka samu wacce ake so, suka Allah ya ce ka gaya musu fa qul nadribuhu bi ba'dha, ku ka ce wannan wanda suka samu rawaya din in sun yanka ta su daki jikin wannan mataccen da shi shashinsa. To Allah ya ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi, dan haka Allah yake raya matattu kuma ya nuna muku ayoyinsa, ba don kuma ba don ku gode masa ko kuma ku ji tsoronsa. To a nan kaga shi ma wani ya mutu ya dawo kenan, amma me ya faru? Mu'jiza ce ta annabi. So saboda haka duk wasu ayoyi da za su kawo a dunkule dan kan ta tsayawa a nan, imma ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin rayuwa kala biyu da mutuwa kala biyu, kuntum ala adamin ko kuma kuntum adaman, da sanda ba kwanan ana lissafa wannan a matattu ne ku, sannan aka busa muku rai ana lissafa cewa ko yanzu kun rayu. To idan ku sake mutuwa ana lissafa wannan a matsayin mutuwa ta hakika, biyu kenan mutuwar. To sannan an tashe ku ranar alkiyama, to shi kuma wannan shi ma ana lissafa shi a matsayin rayuwa. To saboda haka zaka gani ko da an ga aya da take maganar rayuwa biyu a cikin Alƙur'ani, wannan tsarin ne. Akwai kuma tsari na biyu, shine wannan wanda muka yi bayani irin wanda ya faru ga Annabi Musa da wani annabin da ba a ba da labarinsa ba na ulukun hadar al-maut, da kuma Annabi Isa ma kansa shi ma akwai lokacin da ya ringa tayar da matattu da izinin Allah. To wannan ba wai sunnar rayuwa ba ce, dama shi idan aka ce wani abu ya faru na mu'ujiza, malamai suka ce huwa amrun khariqun lil ada, abu ne wanda ya saba wa al'ada, ba wai yin sa ake yi ba, ba ko karama da ake cewa ta bayan Allah, sai kaga wani amurin ne khariqun lil ada. To kuma wannan ba a yin hujja da shi. Saboda haka in ma dai ya zama mu'jiza annabawa da ta faru Allah ya hakaito saboda ya nuna ayarsa, ko kuma ana ba da labarin wancan tsarin na farko da muka yi bayani. Saboda haka batun wani ya zo ya ce akwai bayanin raj'a, wannan bid'a ne, babu shi a addinin musulunci. Addinin musulunci duk wanda ya mutu ba zai dawo ba. Hujja akan haka, Allah subhanahu wataala cikin Qur'ani yake cewa wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Haramun ne akan wata alƙarya da ta mutu Allah ya kashe ta ko ya halakar da ita, cewa kuma su wannan ba za su dawo ba. Haka Allah ya faɗa. Wannan ku ya tabbata a lokacin da ya yi bayani muka kawo hadisin Jabir ibn Abdullahi da aka kashe babansa a filin yaƙin Uhudu. Manzan Allah ya gan shi cikin himma, ya ce ina za ka je haka? Ya gaya masa cewa zai je ne nemo abin rayuwa saboda babansa ya mutu ya ban masa yara marayu da yawa, sannan kuma da bashi ma da ake bin babansa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bana baka labarin abin da ya faru ga babanka ba?
Ya Rasulullahi, ba ni labari. Ce to in gaya maka, Allah ne baya magana da mutum face ta bayan hijabi, ba na baya magana da mutum gaba da gaba, ba za ka iya magana gaba da gaba da Allah ba, sai dai min wara'i hijab, sai ta bayan hijabi. To saboda haka ya ce amma Allah ya raya mahaifinka. Sai ya tambaye mahaifinka cewa me ma yake so a yi masa a duniyan nan. Sai mahaifinka ya ce shi abin da yake so Allah ya yi masa, ya sake dawo masa da ransa, rayuwarsa, ya zo ya sake zuwa filin yaƙi a kashe shi a kan tafarkin Allah. Ya ji daɗin tarbar da aka yi masa zuwansa lokacin da ransa zai fita. Wannan ba abin da ya fi jin daɗi a duniya sama da wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to Allah ya ce alƙawari ne a kansa cewa wato alƙaryar da aka halakar, cewa annahum ilaiha la yarji'un, cewa ba za su dawo wannan doron duniya ba. Saboda haka kaga ko da wasu sufaye suna ɗaukan wannan aƙida ta can ƙasa, sai su ce an ga wani babban malami ko shehi ko bawan Allah ko waliyi da ya rasu cewa ya zo. To ta nan ake samu wannan aƙida ɗin. To ita kuma aƙidar babu ita a cikin musulunci. A ina take? A yahudanci. Wa ya fara asasa ta? Abdullahi ibn me? Ibn Saba. Shikenan. To sai abu na biyu shine ya kuma kawo aƙidar walwasiyyi, cewa an yi wasiya, wai Annabi sallallahu alaihi wasallama wai yayi wasiya. Kuma mun riga mun karanta sahabbai kakaf lokacin da suke gudanar da rayuwarsu na shugabancin waɗanda suke ganin ya cancanta, ba wanda ya taɓa kawo cewa Annabi ya yi wasiyar a zaɓi wani, sai dai sun zaɓi wanda suke ganin ya fi su cancanta ko kuma wanda manzan Allah ya yi ishara, kamar Sayyidina Abubakar. Bayansa kuma suka duba aka zaɓi Umar, bayansa aka zaɓi Usman, bayansa aka zaɓi Ali. To wannan magana wasiya shi ma duk hadisin da ka gani to kirkira aka yi na ƙarya. Wanda ya fara kawo aƙida shine Abdullahi ibn Saba. Sannan ya kawo aƙidar wa annal imamata, cewa shi shugabanci ko khalifanci ko imamanci takunu fi baitin wahidin, za ta zama a cikin gida ɗaya ne kacal, ba cikin gidan al'ummar Annabi ba, a ba gaba ɗaya ga al'ummar Annabi ba. Wa gairi zalika, da wasu wa'annan aƙidu wanda ya kawo. Wastagallal a araba, sai ya ribaci larabawan ƙauye da ba su yi karatu da yawa ba. Fa akhadha yushi'u indahumul akadiba, sai ya riƙa yushi'u yana yaɗawa, indahum a gurinsu, al-akadiba ƙarerai, mudda'iyan yana mai da'awa cewa anna Usmana, cewa Sayyidina Usman fa'ala kaza wa kaza, ya aikata kaza da kaza. Haka kawai ya dinga kirkirar ƙarya, yana zuwa sai ya je can ya faɗa ya ce sai na Usman ya yi kaza. Wa kataba kutuban muzawwaratan, kuma ya rubuta takaddu ko littattafai ko rubuce-rubuce muzawwaratan na ƙarya, huwa wa man sa'adahu, shi da waɗanda suka dinga taimaka masa. Sai a rubuta ala Zubairi, a rubuta cewa Zubairi ne ya rubuta, wa Aliyin. Wata takarda kuma sai a rubuta cewa Sayyidina Ali ne ya rubuta yake sukan Sayyidina Usman. Wa Talhata, a wata takarda kuma sai a rubuta ce Talha ne yake sukan Sayyidina Usman. Wa Aishata, a wani gurin kuma sai ya rubuta ce Nana Aisha ce. Wa gairihim, da wasu su wayannan bayan Allah na sahabbai, min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban manzon Allah, sai ya rubuta takarda da sunan su, sai ya ringa sa ana ta yada ta. Wa yaktumunaha bi aqtamihim, kuma ya dinga musu stamfi da stamfin su almuzawwarata na ƙarya, ya kirkiri sa hannu ko kuma abin da suke yi in takardarsa za ta fita. Kullu fi hal inkaru ala Uthmana, duk takardun nan da yake yi yana rubuta su ne bisa inkari a bisa Sayyidina Usman. Wa tadammuru min siyasatihi, at-tadammur shine laumun shadidun, ma'ana zargi mai ƙarfi akan cewa Sayyidina Usman yayi wani babban laifin, sai kawai kaga an rubuta akan shugabancinsa ana sukansa. Wa fi sabiqi, a da kuma malam a lokacin da ya gabata malam ya ce la tujadu ajhizatu ittisalatin hadisatu, a da babu tanadi, shine ajhizatu tanadi na me?
Ittisalatin hadisatun kama huwa al'an. Da babu hanyoyin sadarwa irin na yanzu. Kaga yanzu da kayi ƙarya kace abu ya faru a Kano, to yanzu nan na Maiduguri zai buga waya ya tabbatar, ko a America ne ba, yanzu nan wani zai buga waya ko ya abin nan. Akwai dai ittisalatul hadisa, akwai hanyoyin sadarwa. To da ba wannan, sai abu ya daɗe yana faruwa daga nan zuwa Katsina ma, a yi ta ƙarya, a yi rudu, a yi rumo, amma ba tabbatar da gaskiya ba, saboda ba wanda ya taso ya zo ya gani, ba kuma wanda aka yi wa waya aka tabbatar da gaskiya abu. Har yanzu ma ana yi. To amma in aka yi rumo, to idan aka samu wanda yake gurin aka tambaye shi, sai aga ashe abin ƙarya ne. To da ba wannan hanyar, saboda haka yayi istiglalin wannan yanayi. Sannan wal mutalaquna a'rabun, wanda ake haɗuwa da su suma na larabawan ƙauye, ta'atihim hazil akhbar, sai wayannan labarukan su dinga zuwa musu, fa yaqbaluna, sai su dinga karɓa, wa yusaddiquna, suna gazgatawa. Fa saba ilaihi ghairu wahidin min zawil shiqaqi wan nifaq. Dan haka sai ya zamanto fa saba ilaihi, sai suka ciru zuwa gare shi, gairu wahidin, ba mutum ɗaya ba, mutane da yawa, min zawi shiqaqi, daga mutanen da suke ma'abota san rabuwa kai. Dama da'iman ba a rasa mutane wanda suke so a samu wata rabuwa. Duk sanda kake yin abu, sai an samu yan adawa a kansa. To kaga da sun samu wannan damar, sai su dora a kai. Kamar da yake inda ke faruwa ne yanzu, ko yanzu a siyasance, wani abin in wani na wani ɓangaren adawa din ne, in ya jin ya riƙa, ko da ba abin bai tabbatar ba, sai ya mai da shi hujja, dama kamar yana jiran haka. To wancan zamanin ma an yi haka. Wani fa da kuma mutanen da suke ƙarfin sa aka bi da munafunci, dama ta ƙarfi ne, kamar mutanen da muka ba da labari a zamanin Sayyidina Abubakar. Kaga wasu an yaƙe su sosai ne ta ƙarfi suka dawo, sun mai da abin ƙabilanci addinin, suna ganin kamar Ƙuraishawa da aka ce su ne za su zama shugabanni, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ne don ya ɗaga darajar Ƙuraishawa akan ragowar ƙabilu. To kaga da aka samu wannan, kaga shi kenan wata dama ta zo, su ma sai suka yi joni. Wa kana yaqulu li hadisi sunni. Sannan kuma daga cikin hanyoyin da Abdullahi ibn Sababi ya kasance ya kulu, yana cewa li hadisi sunni, ga mutumin da yake da ƙarancin shekaru, wa qalilin tajribati, da ƙarancin tajriba, dama da su ake amfani. Duk sanda aka zo za a tada fitina, an fi ɗiban matasa. Matasa nan da nan sai ka ga shi sa ko bala'ikan da muka shiga na su Boko Haram suka za a nan, sai ka ga matasa ake amfani da su tun farko, wanda ba su da tajriba ta rayuwa, ma'ana ba su da exposure, sai kawai a yi amfani da su. To haka ya dinga zuwa yana ɗebo su, sai ya zo ya samu matashi, sai ce masa: ajaban liman yaz'umu anna Isa yarji'u wa yukadhibu bi anna Muhammadan yarji'u. Sai zo ya ce: ah, abin mamaki, mutum ya yadda cewa Annabi Isa zai dawo, amma kuma ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama zai dawo. Sai wani ya ɗauka wannan hujja ce, tunda kaga a aƙidar musulmi Annabi Isa ai zai dawo, Annabi Isa zai dawo. Kuma kaga aƙidar musulmi Annabi Isa ba mutuwa yi ba, tunda Allah subhanahu wataala ya gaya mana: wa qauluhum inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulallah. Allah ya ce: wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin min. Allah ya ce: wa ma qataluhu yaqinan bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Ko ba haka ba ne? Allah ya ɗauke shi ne zuwa gare shi. To kutunda an ɗauke shi zuwa ga Allah, to shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari cewa lallai Annabi Isa zai dawo, lallai Annabi Isa zai dawo. Wata rana akwai hadisin Huzaifa bin Asyad, ɗaya daga cikin sahabbai, ya ce muna tattaunawa da manzon Allah, muna tattaunawa a junan mu sahabbai, sai maganar alkiyama ta taso, ake ta daga murya kaza kaza. Wasu suna ce alkiyama ta kusan tashi, wasu suna cewa ai da ɗan shaura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle alkiyama ba za ta tashi ba sai an samu manya-manyan alamunta guda 10.
Da za su zo. Alama ta farko akwai addukhan, za a samu, ko da ke ruwayar ba wai tana nuna lalle a jere ba ne, amma dai haka shi sa aka samu bambancin cewa wanne zai riga wani, saboda ruwayar an samu bambancin. Amma dai zan jero su kamar yadda ya faɗa, ba dole ba ne wani zai riga wani, amma dai akwai wanda malamai sun tabbatar a ciki wani zai riga wani zuwa. Amma dai shi kamar wannan dukhan din, an ce akwai wani hayaki da zai zo da zai karɓi rayuka na waɗanda ba musulmai ba, amma sai ya zama wanda suke muminai kamar mura za su yi su warke. Wannan za a yi shi daga cikin alamun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Akwai kuma khurujud dabba, akwai wata dabba ita ma da za ta fito, kamar yadda dama wannan Qur'ani ma ya sake tabbata, wai za ka alqawla alaihim ko akhrajna lahum dabbatan tukallimu nasa annan nasa kanu bi ayatina la yuqinu. Idan wato magana ta zo ta alkiyama ya tabbata abin da zai faru a kansu, to sai mu fito musu da wata dabba wadda za ta zo ta ringa wa mutane wato alama. Ita ma dabba za ta zo tana alama, za ta zunguri wannan da sanda da an ce ta Annabi Musa, wannan kuma da ko zoben wane ne, wannan dai za ta yi ma alamar dan aljanna, wannan kuma ta yi masa alamar dan wuta. Dan wuta ya san dan wuta ne shi tun a duniya, dan aljanna ya san dan aljanna ne shi tun a duniya. Wannan ma babban alama ce. Sannan akwai zuwan Masihin Dajjal, wanda Dujjal shi ma zai zo, zai ma fitina ne. Shi sa maza Allah cin hadisi yake cewa a ringa neman tsari da shi duk sanda aka yi sallah aka zo idarwa, min fitnatul Masihin Dajjal, abin shafewa albarka. To shi lokaci ɗaya kusan za a ce a zai zo ne, Annabi Isa ne zai kore shi. Annabi Isa zai zo kuma Mahadi zai taimakawa Annabi Isa. To daka da zuwan Dujjal da zuwan Annabi Isa duka alamu ne na tashin alkiyama. Sannan akwai wato abin da ake cewa Ya'juj wa Ma'juj, su ma za su zo. Sannan akwai wato kullowar rana. Yanzu rana kullum ta gabas take kullowa ta waɗi yamma. To akwai ranar da za a ce rana ta bullo ta yamma ne sai ta waɗi gabas. To daga ranar da rana ta bullo ta yamma ta kwaɗi gabas, to shine an rufe ƙofar tuba, ko da mutum ya tuba ba za a karɓi tubansa ba. Sannan daga cikin alamu akwai wata kisfewa guda uku da manzo Allah ya faɗa cewa za a yi wato zaizayar ƙasa ko kuma abin da ya kama dai da haka, rurrubtawa ƙasa za a yi a mashirik, za a yi a magarib, mahudar rana ƙasashen da suke nan kamar mashirik, east, da wanda kuma suke a western country, ina zan ce kenan, yamma, yamman ƙasashen yamma. Sannan kuma za a yi a jazira ƙwaya uku nan su ma suna nan. To sannan kuma daga ƙarshe ma Allah subhanahu wata'ala zai sa wuta ta fito. Akwai wutar da za ta zo ta kora mutane, ta kora mutane wajen da za a yi tashin alƙiyama. To wannan abubuwa goman manzala sai ce sai sun faru sannan alƙiyama za ta tashi. To wannan yana nuna ma mahallin shahidinmu dai akwai zuwan saukowa Annabi Isa. Kuma a hadisai ma da yawa za ka samu, kama hadisin da wato da yawa daga cikin malamai duk sun inganta shi, manzala sallallahu alaihi ya yi rantsuwa yake cewa la yushakanna an yunzala fikum Ibnu Maryam. Yace wallahi ya kusanta Isa dan Maryamu. Shi yasa ya ce Ibnu Maryam, wata mu'jiza ce nan, saboda akwai abin da ya faru. Yanzu akwai wani mutum da ake ce masa Ahmadul Gulam, bai fi shekara 100 ba, shi kuma ya zo ya ce shi ne Annabi Isa. Sai ce ai Mahadin da Isan duk abu ɗaya ne. Saboda haka su yanzu a aƙidar su Annabi Isa mata ne ya zo ya tafi. Saboda haka a gurinsa Annabi Isa yanzu ya riga ya da ya mutu. Kuma wannan shine abin da ake ta fama da su, su ma shine aƙidar su ta biɗa wanda suka soka da kan aƙidar musulmai. Saboda haka 'yan Ahmadiyya zaka ji ana cewa 'yan Ahmadiyya, so su a wurin su wannan Ahmadul Gulam ɗin Mirza Ghulam Ahmad shine a matsayin a Mahadi kuma shine Annabi Isa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Ibnu Maryam, kaga Ibnu Maryam duk duniya shi kadai ne, saboda ba wanda aka ce masa dan wata sai shi, saboda shi kadai ne mace ta haife shi babu uba a duniya. Shine wanda aka samu ya zo ta ɓangaren uba, a uwa ba uba, kamar inda Hawwa'u ta zo ta ɓangaren uba babu uwa.
Kamar inda Adam ya zo ba uwa ba uba. Inna Isa inda Allahi, inna matsala Isa inda Allahi ka matsali Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Saboda haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse, ya ce na rantse da sarkin da raina yake hannunsa, ya kusanta Annabi Isa ya sauko a cikin ku hakaman adilan, zai zo ya hukunci da Alkur'ani kuma zai adalci. Ice yuksir saliba ko saliba, zai karya cross, zai karya cross. Duk wannan ƙaryar da suke shi sa waccan aya da muka kawo a ƙarshen ta zaka ji Allah subhanahu wa ta'ala cewa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Kenan bai mutu ba kenan, tunda kaga wancan fariqun minhum ne suke zaton sun kashe shi ko suke wannan tunanin. To Allah ya ce sai ya dawo, duk sai sun yi imani da shi, duk wani ahalin littafi sai ya yi imani da Annabi Isa. To shine wannan lokacin da zai zo ya karya cross, ya kashe alhanzir, shine aladu, zai kashe su. Sannan kuma bayan wannan zai sauke jizya, jizya da ake ɗora wa wanda yake wato mu'ahid kenan ko mu'ahid a zummi, zummi ake ɗorawa, ana ɗora zummi a cikin anwa na kafirai akwai zummi. To saboda haka bayan wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sannan zai samu dukiya ta zamanto sadaka ta wadatu har ta kai mutum ka bashi abu yake karɓa. Za a zo lokacin da za a ba mutum, a lokacin Abu Hurairah yake cewa wallahi manzala sallallahu alaihi yake cewa a lokacin mutane za su yarda cewa sujjada ɗaya mutum ya fi jin a ransa ta fi duniya da abin da yake cikinta, saboda ba abin da za ka ba wani ka burge shi. Duniya a lokacin ta zama kowa wato yana da abin da za ka ba shi, ma yana da shi. Saboda haka wannan lokacin zai zo a imanin musulmai lalle lalle wannan yana da cikin abin da za ka kudurce a ranka, Annabi Isa zai dawo. To da haka tunda Annabi Isa zai dawo mun yarda da haka, sai yake cewa wai ya zumu anna Isa yarju, yana mamakin mutumin da iya da Annabi Isa zai dawo, wa yukadhibu, amma yana ƙaryatawa bi anna Muhammadan, cewa wai annabi Muhammad yarju, ma'ana kamar Annabi Isa tunda zai dawo da Annabi Muhammad ma zai dawo kenan. Kuma ya kafa maka hujja ya ce wa qad qala Allahu azza wa jalla, wai ya ce Allah kuma gashi na cewa innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Kaji dama mutumin da ya bid'a sai kaga ya nemo aya da zai abin nan ɗinta. To amma ita wannan aya da take cewa innal ladhi farada alayka alqur'an, asalin fassarar ta cewa Allah ne ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika wannan da ya farlanta isar da saƙon Qur'ani a kanka laraduka ila ma'ad. Fassarar tafsiri wadda ta fi inganci shine laraduka zai dawo da kai ila ma'ad, zuwa wato makomaka, ma'ana Makka kenan. An fitar da manzon Allah da saboda da'awar Qur'ani daga Makka, kuma Allah ya masa alƙawari zai dawo da shi mai wannan gari, kuma manzon Allah ya dawo da shi wannan gari ko bai dawo da shi ba? A gani la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad wa walidin wa ma walad. To kaga wannan ya nuna maka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an kore shi daga Makka, an yi zamanin da aka zo aka ce an yi mai fatuhu Makka, Makka ma ta dawo a ƙarƙashin sa gabaki ɗaya. Ya zo kuma ya sa dokokin Allah, ya sa aka karya gumaka, ya sa aka daina bautar Allah tsirara irin harkar dawafi da shauran al'amura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka yi. To amma shi Ibn Saba da wanda suka ba aqidarsa sai suka ce wa innal ladzi farada alaikal qur'ana, haqiqa wanda ya wajabta farlan wato asal wato wajabta isar da Qur'ani akan ka, laraduka ila ma'ad, zai dawo da kai zuwa makoma, ma'ana wai zai dawo da kai duniya, ma'ana shi a fasararsa in annabi ya mutu zai dawo ke. To wannan shine abin da Ibn Bassama ya yaɗa, wanda duk malaman tafsirin musulunci ba su faɗa haka ba. Ɗaya magana ma wacce ba wata na faɗa ba, cewa suka ce laraduka liyas'alka, ma'ana yawmal qiyama, zai da kai ranar alkiyama, wanda suka kawo ayoyi suka taimaki wannan fassarar tasu, wala nas'alanna allazi na ursila ilaihim Wala nas'alanna al-mursalin. Suka ce a ranar kiyama ne Allah zai da shi akan wannan magana cewa ka je ka isar, ya aka yi, ya aka yi, kamar yadda da annabawa za a yi musu. To kaga duk fassarorin guda biyu ba sa goyon bayan fassararwa Abdullahi ibn Saba. To shi kuma sai ya kawo wannan a matsayin hujja, yake cewa fa Muhammadun a haqqu bi ruju'i. Ce to ka gani, annabi ma shi ya fi cancanta da ya dawo, domin Qur'ani ne zai ce zai dawo min Isa. Daga cin abin da ya yada, wa kana yaqulu, yana cewa kana fi ma maza alfu nabiyyun, cewa wai a cikin abubuwan da suka wuce na annabawan baya akwai annabawa 1000, wa likulli nabiyyin wasiyun, kuma kowane annabi in ya zo tafiya yana yin wasiya wanda zai gaje shi. Wa inna aliyan wasiyyu Muhammadun. Wai wannan ya ce haka ne abin da ya tabbata cewa wai Sayyidina Ali shine wanda manzon Allah ya wasiya. Wannan ma duka in ka ji mutum yana cewa annabi ya yi wasiya, aqida ce ta wa Abdullahi ibn Saba. Fastajaba lahu nasun, to daga nan ne mutane suka amsa masa fi muktalifin tabaqat, da kamar bambantar tabaqa, ma'ana yara da manya, jahilai da wanda suke da ƙarancin ilimi ko kuma suke da ilimi amma suke da son zuciya. Fattakaza ba'dhum du'atun, sai shashin su suka riƙa suka zamanto masu kira, wanda fahimu a garadahu, sun fahimci bukatunsa na kawo rudani. To masu buƙatar su kawo su ma rudani a cikin addini sai suka taya shi. Wadda au ilaiha, su ma suka yi da'awa zuwa wannan. Wa akharuna, wasu kuma saddaqu qawlahu, suka gaskata maganarsa, sun ɗauka da gaske yake. Fasaru yad'una ilaihi an amayatin, sai suka zamanto suna kira zuwa wannan aƙida amma a makance. Wa min du'atihi, daga cikin mutanen da suka goya masa baya suke kira, wanda suke taya shi da'awa, allazina sahamu fi nashr da'awatihi, wayannan da suka taimake shi a cikin daidaita ko kuma yada da'awatihi, da'awarsa, akwai wani mutum da ake cewa Al-Gafiqi ibn Harb, akwai Abdurrahman ibn Udaisin Al-Balawi, akwai Kinantu ibn Bishr, akwai Saudanu bin Humrana, akwai Abdullahi bin Zaid bin Warqa, akwai Amru ibn al-Hamiq al-Khuzai, akwai Hurqus ibn Zuhair, akwai Hukaimu bin Jabalata, akwai Qutayratu as-Sukuni wa ghayrihim. Wannan magana ka kuma Muktasar Tuhfatul Isna a Shari'a zaka same su, mutane masu taya Abdullahi ibn Saba da awa. To sai mu dawo kan maganar ƙarerayin da ya ringa yi akan bakin Sayyidina Ali da bakin Talha da bakin Zubair da bakin kaza, manya-manyan sahabbai ce suna sukan Sayyidina Usman, wanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Za mu kawo maganar Nana Aisha. To sai kai kiyasin maganar Nana Aisha akan ragowar duk ɗan uwansa sahabbai akan abin da aka ce sun faɗa akan Sayyidina Usman. Ba su ji ba, ba su gani ba, aka dinga ƙirƙirar masu ƙarya saboda an yi amfani da wato wancan lokaci ba a zo an samu wanda ya yi abin ba, an samu wato gap na communication. Shi ne malaki cewa wa amma tazawwurul kutubi, amma maganar kirkira ƙarya na rubuce-rubucen wasiƙu ko littattafai, faƙad ƙala Masruq, akwai wanda ake cewa Masruq, ɗaya daga cikin ɗaliban ita na da Aisha, wanda kuma tabi'i ne, kowa yana jin sunan Masruq ko kuma cikin littafin Albidaya wan Nihaya, mujalladi na 7, shafi na 204, Ibn Kasir ya ce isnadin wannan maganar isnadi ne wanda yake ingantacce. Ga abin da Masruq ya ce da Aisha lokacin da ta yi masa magana tana zarginsa akan ya aka suka bari an kashe na Usman. Ƙala take cewa, domin ita lokacin tana Maka, ƙala take cewa Aisha, tunana Aisha, taraktumuhu, kuka kun ƙyale shi, ai Usmanu, tana nufin sai na Usman, ka thawban naqi, kamar tufafin da yake an wanke shi an tsarkake shi min daras aka shanya ko, summa qarrabtumuhu, sannan kuka kusance shi, tazbahunahu, kuna yanka shi, kama yazbahul kabsha ko kabshu, kama yanda ake yanka rago. Fa qala laha Masruq, sai Masruq ya ce da ita, haza amaluki, ai wannan aikin ki ne, katabti ila nasi, ke ce ba kika rubuta zuwa mutane, ta'amurinahum, kina umartar su bil khuruj alai, su fito a kansa, Domin akwai ruwa da shi Ibn Saba ya ringa rubuta wannan, har maganar cewa wannan tsoho ne, tsohon banza, ko wani abu mai kama da irin wannan, ya canza kaza, ya canza kaza. To duk wannan aka rubuta da yawunta. Fa qalat Aisha, da na Aisha ta ji wannan magana, sai take cewa wallazi amana bihil mu'minuna, to na rantse da sarkin da mu'minai suka yi imani da shi, wa kafara bihil kafiruna, kafirai kuma suka kafirce masa, ma katabtu lahum sawadan fi bayani, tace wallahi ban rubuta wani baki akan fari ba, ma'ana ban ɗauki takarda da alƙalami na yi wani rubutu ba, ta rantse da Allah. Hatta jalastu majalisi haza, haka ganni yanzu nan a wurin, daga sanda na tafi aikin haji ko na tafi Maka har na dawo, ba abin da na ɗauka na rubuta na turo na ce akan Sayyidina Usman ban yi ba. To kuma ka'ida ce ta musulunci, duk mutumin ma da ya rantse maka sai dole ne sai ka yarda, sai dai kuma in ba a daidai rantse ba, to kuma kaga shi da Allah. To ballanta Nana na Aisha wadda take uwan mu'mini ta rantse da Allah, kaga ta rusa duk wata takarda da zaka kawo mana yanzu ka zo ka ce wai ai da goyon bayan na Aisha aka yi khuruji ala Usman. To ta rantse da Allah babu goyon bayan take. Wannan ruwayar ta wanke duk wasu takardu da zaka kawo, ko ta ina ka kawo su, cewa ga abin da ta faɗa. Qala al-A'mash, sai A'mash ya ce kanu yarawna annahu kutiba ala lisaniha, sun kasance suna ganin an rubuta ne a bisa harshen ta, ma'ana an ci mata, an aryawunta ne, an ci mata albasa. Fa kutibat kutubun, sai aka rubuta rubutu muzawwaratun na ƙarya ala alsinati ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a bisa harasa na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kulluha, dukkanin rubuce-rubucen nan, tazummu Usman Ibn Affan, tana zargin Sayyidina Usman dan Affan. Fa Abdullahi ibn Saba, shi kam Abdullahi ibn Saba haza lahu atba'un, wanda muke magana akan sa ɗin nan yana da mabiya fi shatal wilayati, a bisa wato dauloli ko kuma garuruwa, jihohi daban-daban na musulunci. Wa kanu yursiluna ilai, sun kasance suna turo masa takardu zuwa gare shi, wa yursulu ilaihim, shi ma yana tura takardu zuwa gare shi, ma'ana tsari ne suka yi sosai. Wa yursulu ba'dhum ila ba'd, shashi na tura shashi. Fa'ala binal wali kaza, su ce shugaba kaza ya mana laifi kaza, bi amr Usman, kuma sai na Usman ne ya umarce shi. Wa fa'ala binal wali kaza, shugaba kaza na guri kaza yayi mana kaza, bi amr Usman. Zahabna ila al-madinati, kai da kanmu ma mun je Madina. Fa fa'ala Usman bina kaza, sai na Usman ya aikata mana kaza. Wa Usman fa'ala bi ashabi Muhammadin kaza, sai na Usman ma ai ya bayi wa sahabban manzon Allah kaza da kaza. Kamar dai abubuwan da suka yi ta faruwa na abubuwa da zaka gani wasu abin ya faru amma sai a canja su. Kaga kamar yanzu abin da yayi na cika sallah, wanda duk za mu zo mu lissafa abubuwan da aka ringa tuhuma da su wanda suka fi shahara, cewa ya cika sallah a Makka a lokacin da ya tafi aikin hajji, wanda manzo Allah da sauran sahabban da suka gabace shi, Abubakar da Umar, sun je duk ƙasar suke yi. Shi kuma yayi nasa ijtihadin na ganin cewa akwai mutanen da suke wato baƙi a musulunci, wannan ranar ne za su iya haɗuwa da shi ranar Arfa, ranar ne suka zo wanda ka ranar ba zai ƙara ganin sa ba, ba zai ƙara jinsa ba. Saboda haka yana zaton kada wasu su ɗauka a zahar da la'asar raka a biyu ci, saboda haka sai ya raka a huɗu ya cika, don ya nuna musu sallah raka a huɗu ce a zahar da la'asar. To kaga wasu daga ciki za su tafi akan haka. To wannan wasu da sahabbai sai suka yi inkarin haka, cewa tunda dai manzo Allah ƙasar nan yake kawai da yayi ƙasar su, amma duk da inkarin saboda girman shugabanci sai suka bi shi, ba su wuki bin su sallah din ba, haka aka yi sallar da su. To irin wannan abin zai zo a yi ta yada shi, a yi ta yada, kamar bayanin da muka faɗa na ba Misiran nan da ya zo, shi ma kaga irin wannan jita-jitan ya jiyo, ya taso daga Misira ya zo ya samu Sayyidina Abdullahi dan Umar, ya tambaya kai cewa da Allah a cikin sahabbai wa ya fi kowa daɗewa ne? Ya ji labari akan Sayyidina Usman an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Ya tambaye shi, ce an ce bai je yaƙin Badar ba kamar yadda muka faɗa. Ya ce da Allah tsoho a cikin sahabbai wanda ya zamanin yake nema, aka sami Sayyidina Abdullahi dan Umar a lokacin su ne manya. Ce to da gaske ne bai je yaƙin Badar bai? Ce eh. Da gaske ne ya gudu ranar Uhudu? Ice eh.
Da gaske ne ba da shi aka yi bai'atul Ridwan bai? Ce masa eh. Ya ce to alhamdulillah, dama so nake in tabbatar. Ya ce to kuma tashin ƙara kan ka tashi gurin ƙara maka wani. Ya ce amma kaga maganar yaƙin Badar da bai je ba, to ga abin da ya sa ya tsaya jiyar matarsa da muka yi bayani ya gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzan Allah yake cewa bayan sun dawo ya tabbatar Ruqayya ta mutu, ya gaya masa cewa yana da ladan wa'anda suka je Uhud, duk abin da aka je Uhud a Badar aka samu da rabon ganimar da aka yi da shi aka raba, kuma shi ma kamar ya je Uhud ne. Sannan na biyu ya je Badar ne. Sannan wanda suka je Uhud a janyo masa ayar da Allah subhanahu wataala yake faɗa, innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innamastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu. Sai Allah yake cewa laqad afallahu anhum, duk ma wanda ya gudu a wannan ranar Uhud Allah ya yafe masa. Yace ka ji na biyu shi to na uku kuma ranar da aka yi bai'atul Ridwan a kansa aka yi. Kuma manzan Allah sabbi da kaina ina ɗaya manzan Allah yake cewa lokacin da za a yi baya a manzan Allah hannun hagu ya sa ake ta ɗaurawa, da aka gama a ƙarshe sai manzan Allah ya sa na daman sai ya ce hazihi yad Usman, shi wannan kuma shine hannun Usman. Yace da kaina da Sayyidina Usman ya fito lokacin kuma ai tabbata ba a kashe shi ba, domin an yi mubaya'an ne akan cewa in an kashe Sayyidina Usman to sai an ɗau fansa, duk da ba yaƙi suka je ba. To da Sayyidina Usman ya fito ya ce da kaina na dinga cewa ga hannunka can, ka je ka ce da annabi ya ciro hannunka ya baka. Ma'ana ya ne masa kamar barkwanci kenan ko? To ce to kaga wannan shine duk abin da kake zargin sa akai Allah ya riga ya wanke shi, manzon Allah ya wanke shi, kuma adali aka shi ba. Sai ka hada wannan labarin sai ka tafi da shi. Ina ji an fahimta. Hujjar da ya sa ko dalilin da ya sa na dan kuma hakaito mana wannan kenan an samu jita-jita kenan akan sai na Usman da ta ji yaɗa yau. To shi ne malai yake cewa suna samun wannan waja'atna risalatu min Zubair, su ce wasiƙa ta zo mana daga Zubair ibn al-Awwam, ja'ana kitabun min Ali, magana ta zo mana daga Sayyidina Ali bin Abi Talib, ja'ana kitabun min Aisha, ai littafi ya zo mana daga Nana Aisha, ja'ana kaza basar al-arab. To daga nan sai aka samu mutanen Larabawan koyo da munafikai sun biya a ciki, allazina la yafqahuna min dinillahi, wannan da ba su fahimci addinin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, illa shay'an yasira, sai ɗan kaɗan daga cikin abin da suka sani, sai suka zamanto ya ta'atharuna bi hadhihi al-umur, sai suka dinga tasirantuwa da wannan al'amura. Fa galat ala Usman, sai da haka sai suka yi gilli a bisa Usman radiyallahu anhu wa tabaraka wa ta'ala al-qulubu mai zukatansu sai ta ringa gilli a kansa. To wannan shine sababi na farko da ya haifar da wannan. Sani ba gurguje ga sababu sani nan. To a sababu sani malaki cewa daga cikin dalilai na biyu da haifar da fituna addini shine arrafa'u allazi asaba al-ummata al-islamiyya, yalwar dukiya da aka samu a zamanin Sayyidina Usman, domin an yi buɗe-buɗe da yawa. Ga ɗaya daga cikin maganganun manya-manyan malamai nan kuma littafin Tahqiqu Mawaqif Sahabatin fil Fitna, mujalladi na 1 shafi na 360, ga maganar Hassan al-Basri nan, ɗaya daga cikin manyan magabata rahimahullahu, yake cewa falamma ya'ti 'ala an-nas yawmun, qalla ma ya'ti 'ala an-nas yawmun, kaɗan ne ma zai zo a ga mutane wata rana a zamanin Sayyidina Usman, illa wa yaqtasimuna fihi khairan, ba suna raba alkhairi a cikin sa. Me yasa? Hatta innahu yunada ta'alu ibadallah khuzu nasibakum, sai daga jana ce ya kuban Allah ku to kowa ya karɓi rabansa min al-asli daga zuma, ta'alu ibadallahi khuzu nasibakum min al-mali, ya kuban Allah ku zo ku karɓa daga cikin dukiya. Ma'ana saboda yawan buɗe-buɗe da aka samu a zamanin Sayyidina Usman, an faɗaɗa daular musulunci, da inda aka je aka yi jihadi kuma aka yi nasara ana samu ganima. To wannan rabe-raben ganima shi ma sai ya sanya wanda bai sami yadda yake so ba, dama haka tsarin yake. Wa zalika li anna al-jihada, malai ce wannan ku saboda jihadi ya kasance kana fi aujihin, ya kasance a fuskoki da yawa fi zamanin Usmana, a zamanin Sayyidina Usman, waraka da aka samu wadata da yalwa, kuma waraka oke wancan jumlar ta kare, ya ce waraka'u shi kuma yalwa min adatihi, daga al'adarsa ne an yurasa misal hazil ashiya, Duk sanda aka samu wadata, to tana haifar da irin wayannan abin na korafe korafe. Wa huwa tazammur, yalwa tana gadar da wato a zargin juna. Akan samu idan kuna zaune da kowa babu, sai ya haƙura, sai kaga an samu haɗin kai. Amma da wadata ta zo, to kuma sai kaga an fara zargin juna. In wani ya wani ya kuma samu, ana samu wannan. Duk da ba magana muke ta sahabbai, magana muke ta waɗanda suka zo a bayan su, ko ba haka ba, wanda suka shigo wasu abin nan. Domin kaga duk su Abdullahi bin Saba ba zamani suka yi da manzon Allah, dukansu sun zo ne a bayan Sayyidina Abubakar ma bayan Sayyidina Umar, sai na Usman din ma sai a ƙarshe ƙarshe ne suka bayyana. Saboda haka wayannan dai da ire-iren wayanda suka bayyana, wanda a wannan lokacin aka samu aka kitso da farkwata. Wa adamul qubul, da rashin samun karbuwa, duk yana haifarwa, wadata tana haifarwa. Wa zalika li badarin nas, wannan ku ba wani abu ne illa a Badar, a cikin Badar shine al-kibriya inda nuzulin ni'ma. Duk sanda mutum ya samu wata ni'ima, sai kaga yana da ɗan wani jin kai sama da wanda ba shi da shi. To wadatar nan ta sa mutane sun ji wannan. Wa adam shukurihim, da kuma rashin godiyar Allah wa'anda suka yi wannan abin da suka yi. Saboda haka dai ala ayati halin, wannan matsala, wannan ma sababi ne samun yalwa. Sannan sababi na uku, wanda shi ne kusa na ƙarshe saboda lokaci, shi ne malaci as-sababu salisu, sababi na uku shine iktilafu baina tabi'i Uthmana wa tabi'i Umar. Akwai bambanci tsakanin ɗabi'a ta Sayyidina Usman da ɗabi'a ta Sayyidina Umar. Kana Umaru radiyallahu anhu shadida, kaga kowa ya san Sayyidina Umar yana da zafi, yana da tsanani, baya barin takwana. Amma wa kana Usmanu, shi kuma Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu haliman, ai dabidan nafsi. Ma'ana halim shine wanda za ka kai masa abu ya shanye, yana da shanye abubuwa. Ra'uban kuma yana ma yin afuwa bayan ya shanye. Gaira annahu lam yakun da'ifan, amma wa kanka ɗauka wai da'ifi ne, ba wai da'ifi ba ne, a'a. Tunda inda da'ifi ne, ai da sai ya saukai ba su kujerarsa, da sai ya saukai ƙyale su. To yana tabbatar da saƙon manzala ke cewa asallahu ya Usman an yalbasaka qamisan fa in araduka almunafiquna ala khalqihi ko ala khalqiha ko ala khalqihi fala takhla'u hatta talqa. Cewa ya kusanta Allah ya sa muku wannan riga ta shugabanci. Tuni manzo Allah ya ishara akai cewa zai iya samun abin da ya shafi wannan halifanci, don Allah ya sa masa kada ya cire sai ya riske manzo Allah. To kaga wannan ya sa ya zauna, ya san kashe shi za a yi, bai yi abin da ka a kashe shi ba. Kaga wannan yana nuna maka ba wai ba da'ifi ba ne, ko ba haka ba? Dan mutum ba zai zaɓi abin da za a kashe shi ba akan abin da ba za a kashe shi ba. Tunda inda ya sauka ya ba su, to kaga ai ba za su kashe shi ba. Kama yadda kathiru minan nas, to kaga ba da'ifi ba ne kamar inda da yawa da cikin mutane suke da awa haka. Bal kana haliman, kawai dai ya kasance halimi ne. Ma wasu malaman ma suna cewa halimi din ma a wajen in credit za a bayar na jarumta an fi bashi akan shadidi. Ma'ana saboda wanda ya fi riƙe zuciyarsa akan abubuwa da yake shanyewa ya fi jarumta akan ma mutumin da ya bayyana su ya ɗau mataki. Da wasu malaman suna cewa yanzu da mutumin da yake iya in zuciyarsa ta ce yi wani abu ya hana ta yi, musamman abin da yake mara kyau ake magana. In abu ne mara kyau ya iya control ɗin zuciyarsa, dama tuni ma ya gaya mata. Kamar yadda za ga wasu bayan Allah, an ce daga cikin bayan Allah akwai wanda ban zai tuna ba, ko ɗaya daga cikin Umar bin Abdulaziz ne aka ce ne wani ya zo bawansa ya wuce da takalmi ta gabansa yana matsayin halifa. Sai zuciyarsa ta gaya ma wannan ne zai zo ya wuce ta gabanka da takalmi, kaga za ta sa masa kamar girma, jin girman kai. To don ya nuna mata ba ita zai saba, sai ya kirawo shi, ce aka kira shi, sai ya kwanta, sai ce tattaka shi, ba wanda ya san me faru. Zai da aka ringa mamaki, ce tattaka sai ce kuma ya tafi. Ba wucewa ta ba wuce ta gaban sa ba, ya ma tattaka shi kenan, sai kuma ne. Kaga wannan su sun yi nisa wajen gaya wa zuciyarsu ba ta isa ta sa samu. Me yasa malamai suke cewa wanda yake da iya riƙe zuciyarsa akan abubuwa ya fi wanda zai zo takobi ya tashi gari shi gari, saboda tsabar jarumtarsa Ya tashi ya ɗau takobi je duk ya kashe na garin, ya kame bayi, ya ɗaure ya dawo shi kadai. Wanda yana zaune zai rinka control da zuciyarsa ya hana ta abin da take so wanda ba shi da kyau, ya fi wannan jarumta. Saboda haka halimi ne wanda yake zabidin nafs ke. Walizalika inda ma asaru, shi sa ma malai ce shi sai na Usman lokacin da ma suka tsare shi bilbaita gida, kala sai ce a tadaruna ma jarra'akum alayya, ya ce kun sa abin da ya kawo muku ƙarfin zuciya a kaina? Wa qala Abdullahi Ibn Umar ma jarra'akum alayya illa hilmi, ya ce ba abin da ya kawo muku kuka zo kuka iya wannan face abin da ya shafi wato wannan haƙurin nan. Qala Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar yake cewa wallahi laqad naqamu ala Usman ashiya, ya ce wallahi an yi wa sai na Usman abubuwa da yawa na abin da ya shafi azaba ko cutarwa, ashiya'an da yawa, law fa'alaha Umar, da Umar aka aikatawa, ma takallama minhum ahad, wallahi ɗaya da bai ƙara magana ba. Izan limaza naqamu ala Usman, ya ce to saboda me suka yi masa? Li'anna Usmana kana yusamihu, saboda yana yin rangwame, wa yatruku, yana kyalewa, wa yufawwitu, yana ƙyale abu ya wuce, lahum, a gare su, a ce ta wuce, litilka laqta, ga wancan kusakure da aka yi wa Abu radiyallahu anhu wa arda. Ma'ana dai akwai bambancin ɗabi'a tsakanin Sayyidina Usman da kuma Sayyidina Umar, shi yasa ma har aka samu wannan al'amari. Wannan dai shi ne cikin karatun ga na ƙarshe nan, saboda kan mu rabu karatun, bari mu ƙarasa shi. Sai a sababin rabi, istisqal ba'd al-qaba'il li ri'asati Quraysh. Abu na huɗu da ya haifar da fitina ta fara addini a zamanin Usman shine nauyi da shashin kabilu, abin ya musu nauyi a ce ba wanda zai zama halifa manzo Allah sai Quraysh, sai suka kamar an daga darajar kawai, sai suka mai da abin kabilanci. Shi sa ma nake cewa al-qaba'il al-arabiyya, kabilu na Larabawa, allati dakhalat fil islam, wanda shiga musulunci, wa bi khasatin tilka allati irtaddat ba'da ba'd rijaliha, musamman ma wannan da ta yi ridda shashi mazajen su, tunda mun faɗa zamanin Sayyidina Abubakar ya yaƙi waɗanda suka yi ridda daga ƙabilu, suka fita addinin lahi, daga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, sun maraja, sannan suka dawo ba'da an kutilu, bayan an yaƙe su.
Zai sai kaga sun yi.
To na gani ko ana gani ko mu ƙarasa haka? To sannan ce sun maraja, sannan suka dawo ba'da an kutilu, bayan an yaƙe su. Raja'a ba'dhum ila al-islam an qana'a, wasu sun dawo musulunci da san rai, ma'ana sun yadda da wadatuwa. Wa ba'dhum min ghairi qana'a, wasu kuma ba da san ransu ba. Wa ba'dhum raja'a fil qalbi shay, wasu kuma sun dawo a cikin zuciyarsu akwai wani abu. To wa'anda suke ba su dawo kan qana'a ba da kuma wani abu a zuciyarsu, to ulaika tasqalu an takuna ri'asatu da'iman fi Quraish. To wannan mutanen su ne abin sai ya musu nauyi akan a ce shugabanci ya dawwama a cikin Qurayshawa. Limaza ar-ri'asatu fi Quraish, me yasa kullun za a riƙa cewa shugabanci a cikin Qurayshawa? Walizalika yaqulu Ibn Khaldun, shi yasa ma Ibn Khaldun yake faɗa a cikin littafinsa ko kuma cikin littafi da shehin malami ya kawo ta haqiqu mawaqifus sahabati fil fitna na shi Ibn Khaldun din ne, yake cewa wajadat ba'd al-qaba'il al-arabiyyati ar-ri'asata ala Quraish. Sun ji wajadar, ma'ana sun ji ciwo, sun ji zafi, sun ji ba daɗi, kamar da wannan rashin jin wani abu ne da ake ji a zuciya, kamar da ke cewa sun menene, sun malaya ji dubi an kusi harajan ko mimma qadaita. To su sun ji wani abu, ba su yarda da hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi kuma Allah ce ya fala wa rabbika la yu'minu ko hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum. To abin da ya faru kuma Allah subhanahu wataala ya sa ya zamanto shine haka ne hukunci al'a'imma li Quraish. To shi wannan ne ba sa yadda, sai suka ji ba su ji daɗi ba wasu shashi na ƙabilun Larabawa ala Quraish wa anifat nufusum, saboda haka sai zuciyarsu ta zamanto tana kai kuka, shine anifat, tana kore wannan abu. Wa kanu yuzhiruna ta'ana fil wulati. To daga nan sai suka zo suka dinga bayyana wato suka ga dukkanin wani shugaba da zai zo, hatta sai na Abubakar din da Umar din a ɓoye. Amma kaga a wancan lokacin An danne su, amma yanzu da dama ta zo, sai suka fito suka ɗora daga inda suka tsaya. Wa wajadu filin Usman, sannan kuma suka samu a cikin.